Ke kira. London take kira, sashin Hausa na BBC ke magana kan mita 16, mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, assalamu alaikum. Ahmad Abba Abdullahi ke fatan an wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Biden ya sa takunkumin sayan man Rasha daga Amurka kan rikicin Ukraine. Dangane da takunkumin da ƙasashen yamma suka sa ma Rashar bayan ta mamaye Ukraine, wani ɗalibi ɗan Najeriya ya ce sun fara ganin alamunsa a Rashar.
Abinci da zaka je ka sai a mall haka sun ƙara mai kuɗi. Na sayi kilo 1 na nama yadda na saba saye ga $10 ko 15, yanzu ya koma $25 zuwa $30.
Yayin da ake bikin ranar mata ta duniya, matan na tsokaci kan rawar da annobar corona ta taka wajen ƙara taɓarɓarewar al'amuransu.
A yanzu dai a Nijar abin da muka gani shine da wannan corona da ta zo, mata da 'yan yara ƙanana su ne na farko da suka fara samun matsala wurin duk abin da ya shafi lahiyarsu da kuma kariyarsu.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, Najeriya ta umarci gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya sauka daga mukaminsa kan sauya shekarar jam'iyya. Farko barin haɗa ku da Aisha Sharif Baffa wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Shugaba Biden ya sanar da dakatar da shigar da albarkatun mai da iskar gas ɗin Rasha cikin ƙasarsa a yayin da ƙasashen Turai suka haɗa kai wajen haƙon karya ƙashin bayan tattalin arzikin Rasha. Mr. Biden ya ce wannan yunkuri zai kawo wa shugaba Putin cikas a yunkurinsa na mamaye Ukraine.
This is a step that we're taking to inflict further pain on Putin, but there will be cost as
Ya ce wannan mataki da muka ɗauka zai ƙara ƙuntata wa Putin, to amma kuma hakan zai shafi ita kanta Amurka. Tun da farko na ce zan faɗa wa Amurkawa gaskiya, kuma da na magana a karon farko na ce kare 'yanci yana da matuƙar tsada. Tun da dai farashin mai ya tashi tun bayan sanarwar. Birtaniya ma ta sanar da makamancin wannan yunkuri kafin nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Tanan ma ƙungiyar tarayyar Turai ta ce tana shirin rage dogaro kacokan akan gas ɗin Rasha da kaso 2 bisa 3 kafin nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Mataimakin shugaban ƙungiyar Frans Timmermans ya ce duk da ƙalubalen da za a fuskanta, wannan mataki zai taimaka wa ƙasashen ƙungiyar a gaba.
By the end of this year, we can replace 100 BCM of gas imports from Russia.
Ya ce kafin nan da ƙarshen shekarar nan za mu maye gurbin cubic mita biliyan 100 na gas ɗin da ake shigo mana da shi daga Rasha. Ma'ana kaso 2 bisa 3 na yawan gas ɗin kenan. Wannan kuma zai rage mana yawan dogaran da muke a kansa. Kwamishinonin ƙungiyar sun ce za su cimma hakan ne ta hanyar raba kafa da kuma maye gurbin amfani da gas da makamashi mara gurɓata muhalli. Sun kuma ce gidajen da ke amfani da iskar gas za su rage amfani da shi ta yadda za a alkinta tarin gas mai yawa da ake amfani da shi. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce ta yi amanna cewa an kashe sojojin Rasha tsakanin 2,000 da 4,000 ya zuwa yanzu tun bayan fara fada da Ukraine. Shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar ya shaida wa a wani taron majalisar ƙasar cewa an yi wannan kiyasi ne bisa la'akari da bayanan da hukumar ta samu. Dangane da batun sanyin da Rasha ta yi a mamayar da take yi wa Ukraine, ya ce duk ƙare mata ta yi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An bayyana wani yaro ɗan Ukraine mai shekara 11 a matsayin jarumi kuma gwarzo bayan da ya tafiyar tsawon kilomita 1,200 shi kaɗai domin gujewa yaƙin da ake yi a ƙasarsa. Hassan ya isa iyakar Slovakia tare da wata 'yar jaka da ya zuba kayansa da kuma wata lambar waya da aka rubuta masa a hannunsa. Mahaifiyarsa wadda mijinta ya mutu ita ce wadda take zaune a wani birni a Ukraine. Ta saka shi a jirgin ƙasa domin ya je inda 'yan uwansa suke. A cikin wani hoton bidiyo da 'yan sandan Slovakia suka nuna, mahaifiyar ta ce ita za ta tsaya ne saboda kula da mahaifiyarta da ta tsufa, sannan kuma ta yi godiya ga dukkan waɗanda suka kula da ɗan nata.
Я хочу висловити свою щиру подяку усім словацьким прикордонникам, усім
Ta ce ina so na bayyana godiya ta ga dukkan masu gadin iyakar Slovakia.
Waɗanda suka yi ƙoƙari wajen kula da taimakon ɗana har ya tsallaka iyaka. Ɗana shekararsa 11 ya je iyakar Slovakia, ya haɗu da masu gadi, sun kuma taimaka masa har ya tsallaka. Mahukunta a Guatemala sun ce an kwashe wasu mutum 400 da ke zaune a kusa da wani dutsen da ke Fuego da ya fara aman wuta a ranar Lahadi. Fuego, wanda ke a kusa da babban birnin Guatemala, na daga cikin wuraren da ke fuskantar aman wutar dutse a yankin Latin Amurka. A shekarar 2018 mutum fiye da 400 ne suka mutu saboda aman da dutsen ya yi, inda aka riƙa zakulo gawarwakinsu daga tokar da ta lulluɓe su. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. To, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Biden na Amurka ya haramta sayan man Rasha a shigar da shi Amurkar. Mr. Biden ya ce dukkan bangarori na majalisar dokoki suna goyon bayan wannan mataki, kuma hakan zai koya ma shugaba Putin na Rasha babban darasi. Ga rahoton da Salihu Adamu Usman ya haɗa mana.
Da yake jawabi a fadar White House, shugaba Biden ya ce ya fahimci dalilin da ya sa ƙasashen Turai ba za su iya ɗaukan irin wannan matakin ba da ya ɗauka, kasancewar Amurka ta fi su samar da mai nesa ba kusa ba. To amma ya ce sun goyi bayan matakin na Washington 100% domin ƙara matsawa Rasha lamba kan yaƙin da take yi a Ukraine.
We can take this step when others cannot.
Za mu iya ɗaukar wannan matakin yayin da saura ba za su iya ba. Amma muna aiki kafaɗa da kafaɗa da Tarayyar Turai da kuma sauran abokan hulɗarmu domin samar da yanayi da zai sa su rage yawan dogaro ga Rasha wajen samun makamashi. Muna tattaunawa kan yadda za mu tabbatar da hakan. Sannan a yau, mun haɗa kai domin matsawa Putin lamba bisa yaƙin da yake yi.
To keep pressure mounting on Putin and his war machine.
Wannan matakin na Amurka dai ya riga irin shi da Tarayyar Turai ka iya ɗauka, kasancewar EU ɗin ta fi dogaro ga mai da kuma iskar gas daga Rasha. Tarayyar Turai dai ta ce za ta rage 2 bisa 3 na iskar gas da take shiga da shi daga Rasha kamun ƙarshen wannan shekarar saboda yaƙin da Moscow ke yi a Ukraine. Rasha dai ta yi barazanar rufe bututun iskar gas ɗinta zuwa ƙasar Jamus idan har ƙasashen yammacin duniya suka haramta aiki da man nata. Farashin ɗanyen mai dai na ta hauhawa, inda ya ƙaru da kashi 5% yayin da aka yi ta dakon sanarwar ta shugaba Biden.
A gaida Salihu Adamu Usman da wannan rahoto. To, gabanin takunkumin hana sayan man na Rasha da Amurka ta kakaba, akwai jerin takunkumai da aka sa ma ƙasar a matsayin martani kan mamayar da ta yi ma Ukraine. Kan haka na tuntuɓi Yahaya Usman YZ, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasashen waje wanda ke karatu a Rashar, ya kuma shaida min cewa tuni suka fara ji a jikinsu kan takunkumin.
Eh, to gaskiya zan ce mun fara ganin tasirin al'amarin, saboda hatta da train ɗin zaka shiga yanzu ya ƙara kuɗi.
Wato kuɗin jirgin ƙasa ya ƙaru.
Sannan abinci da zaka je ka sayi a mall haka sun ƙara mai kuɗi. Na sayi kilo 1 na nama yadda na saba saye ga dala 10 ko 15, yanzu ya koma dala 25 zuwa dala 30. Haka kifi da duk wasu abubuwa na masarufin rayuwa. Shinkafa ma kilon ta ya ƙara kuɗi. Haka mai da sauransu.
Na san kamar akwai lokacin da aka ce kamar su Visa, Mastercard haka da sauransu ma sun janye ayyukansu a Rasha din, kamar wannan yana shafar hada-hadar kuɗin ku kenan?
Eh, sosai. Ai su Rasha sun san da wannan abin zai faru kafin yanzu, sun san da cewa za a samu su wannan sanction ɗin, sai ya zamanto sun juya yanayin kuɗin su zuwa harkar gold da harkar Bitcoin. To mu da ba 'yan ƙasa ba, ba mu san da wannan shirin ba, mu san ma yaƙin zai zo ba, sai abin ya riske ɗalibai. Wasu suna da kuɗi account, wasu kuɗin makaranta ne, wasu kuma kuɗin abinci, sai an kasa sanction. To yanzu complaint da muke samu ga ɗalibai shine kuɗin da ma za ka je ka cire ka ci abinci yanzu ya zama rigima da tashin hankali, tunda Mastercard baya aiki, Visa baya aiki. To ta ina za ka je? Ka san za ka saka katin ka ne, in ka je restaurant za ka makala katin ka ga abun nan wireless payment. In kana da katin Najeriya sai a cire daga ciki. To duk wannan system din yanzu baya functioning. Amma ai kafin sanction da Visa na Mastercard an sa sanctions da yawa na abubuwa da muka ga fara tashin farashin kaya.
Muka fara jin labarai sama-sama cewa Visa da Mastercard za su shiga cikin layin sanction. To sai ɗalibai wasu suka yi wa kansu ƙiyamar lele, sai suka fara gudu suna cire kuɗi suna riƙe cash a hannunsu. Waɗanda ba su samu ba gaskiya su abin ya riska, ni ga nan ni ma ban samu ba. Duk wanda a cikin wanga yanayi yanzu wanda bai cire ba kayan wanga rule ɗin na sanction yanzu, to gaskiya yana cikin damuwa.
Kamar kun tuntuɓi kamar ofishin jakadanci don sanar da su halin da kuke ciki?
To zan masu adalci, gaskiya ba mu yi ƙorafi ba da sunan wannan tashin sa sanction ɗin da wane ne, saboda ha'ula'i wa ma ha'ula'i kowa yake a nan, da su staff ɗin na embassy da mu ɗalibai, kowa ma yana neman mahita yanzu. Suna ƙoƙari iya nasu ka ɓangaren ba da passport, gaskiya suna ƙoƙarin issuing passport. Duk ɗalibin da a Najeriya da yake Rasha bai da matsala ta samun passport da sauransu.
Mecece babbar damuwar ku?
Babban damuwar ɗaliban da a Ukraine yanzu shine shugaba Muhammadu Buhari shi ɗai zai iya roƙon shugaban ƙasa Putin a tsagaita wuta, kawai yadda takwaran shi na ƙasar Indiya ya yi, ya roƙi shugaba Putin an tsagaita wuta lokacin da aka kai hari a ƙasar a garin Kharkiv. Indiya sun roƙi shugaba Putin, Putin ya tsagaita musu wuta ta awa guda, an yi moving ɗalibansu daga inda danger take an kai su inda aka sauƙi sauƙi, daga baya aka hitar da su garin. Wannan ɓangaren ɗaliban Ukraine kenan. Ɗaliban da suke Rasha kuma, idan da hali gwamnati ta fara shirye-shiryen kwasar ɗaliban da suke Rasha zuwa gida kafin a ga yadda al'amarin zai kasance, saboda babu wanda ba da tabbacin mai zai faru.
Yahaya Usman YZ kenan, mazaunin ƙasar Rasha, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a waje. To yanzu dai dangane da batun Ukraine ɗin, ma'aikatar harkokin waje ta Ghana ta nuna damuwa ƙwarai dangane da wasu ɗalibai da suka amince su koma gida Ghana bayan sun samu tsira daga yaƙin da ake a Ukraine ɗin zuwa ƙasashe makwabta, amma sai gashi ɗaliban sun gaza zuwa filayen saukar jiragen sama bayan an kammala shirin mai da su gida. Wasu daga cikin ɗaliban da suka ƙi komawan suna ɗarɗar ne kan yadda makomar karatunsu za ta kasance. Wakilinmu Muhammad Fahad Adam na ɗauke da ƙarin bayani daga Accra.
A cikin wata sanarwar da ma'aikatar harkokin waje ta Ghana ta fitar, ta ce tuni ta sayi tiketin jirgi sannan kuma ta biya kuɗin gwajin cutar corona na wasu ɗalibai waɗanda suka ƙi bayyana a filin tashin jiragen sama, wanda watakila daman ba su da niyyar dawowa gida, lamarin da ma'aikatar ta koka da shi tare da kwatanta shi a matsayin asara kawai. Haka zalika ma'aikatar ta jaddada cewar bayan kuɗin kwana 2 na otal da ta biya, duk ɗaliban da suka ƙi amincewa su komo gida Ghana sai dai su yi ta kansu, don gwamnatin ta gama nata ƙoƙarin a kansu. Wasu daga cikin ɗaliban sun ƙi dawowa gida ne saboda rashin tabbas akan yadda karatunsu zai kasance. Kawo yanzu dai an samu nasarar dawo da 'yan ƙasar Ghana 181, cikinsu har da ɗalibai da wasu mazauna ƙasar ta Ukraine. Haka zalika kuma sanarwar ta ƙara tabbatar da cewa kaso 70 cikin 100 na ɗaliban ƙasar Ghana da suka makale a birnin Sumy da ke kan iyaka da ƙasar Rasha sun samu tsallakewa zuwa tudun mun tsira a birnin Myrhorod, inda ake sa ran fara jigilarsu nan ba da jimawa ba zuwa bakin iyaka. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan minti 17 a Ganar, wato 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba cikin shirin akwai rahotanni kan ranar mata ta duniya da ake bikinta a yau. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, Najeriya ta umarci gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya sauka daga mukaminsa tare da mataimakinsa saboda sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa ta APC. Sai dai gwamnan ya ce alkalin kotun ba shi da ikon tsige shi daga mukaminsa, inda ya ce hukuncin ya sanya ɓangaren shari'a idon jama'a. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharuddin Lawan ya aiko mana.
Kotun mai shari'a Inyang Ekwo ta ce ta sauke gwamna David Umahi tare da mataimakinsa, sannan ta umarci kakakin majalisar dokokin jihar da sauran 'yan majalisar jihar da suka sauya sheka tare da gwamnan daga jam'iyyar PDP zuwa APC su ma su sauka daga mukamansu. Kotun ta ce sauya shekar da suka yi ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya, saboda haka ba su cancanci zama akan kujerun nasu ba. Sai dai yayin wani taron manema labarai a birnin Abakaliki, gwamnan jihar Ebonyi David Umahi Ya ce yana nan daram akan kujerarsa, inda ya ce babu inda zai je kasancewar alkalin kotun ba shi da ikon sauke shi. Duk da wannan hukunci dai, al'amura suna ci gaba da gudana lafiya a sassan jihar kamar babban birnin Ebonyi, wato Abakaliki, a cewar wani mazaunin birnin.
Lallai mutane a gari wasu suna murna, wasu ba sa murna. Amma a siyasance ɓangaren APC gaskiya hankalinsu a tashe yake saboda suna ga an taɓa su, don a yanzu haka ma sun kira meeting na gaggawa gobe da safe, za su tara ya magoya bayan su musu bayani, su wayar musu da kai abubuwan da yake faruwa. Nan kuma gefe NPDP suna nan suna ta murna akan sun yi nasara.
Kamar ana wani biki ne haka ko guje-guje ko kaɗe-kaɗe haka?
Eh, NPDP suna yi. NPDP suna murna akan su sun yi nasara.
Ya yanayin garin yake haka, harkokin yau da kullum?
A komai na tafiya daidai, ba matsala insha Allah. Dan na yi yawo, na je government house lafiya lau, na je cikin kasuwa lafiya kalau, ko ina ana tafiya, harkar yau da komai kullum na tafiya daidai. Kamar ma ba a yi hukunci ba, haka komai yake wallahi lafiya lau.
Mai shari'a Inyang Ekwo ya bayyana cewa adadin ƙuri'u 393,042 Umahi ya samu a zaɓen gwamnan jihar Ebonyi a ranar 9 ga watan Maris 2019 na jam'iyyar PDP ne, don haka ba zai koma jam'iyyar APC da ƙuri'un ba. To sai dai gwamna David Umahi ya ce alkalin kotun ba shi da ikon sauke shi daga mukaminsa. Umarnin kotun ya sake sanya ɓangaren shari'a a Najeriya cikin ruɗu, inda ya ce sun kai korafi hukumar kula da ayyukan alkalai game da mai shari'a Inyang Ekwo. Sannan ya ce sun yi watsi da hukuncin saboda ba shi da tushe a cikin doka. Jam'iyyar PDP dai ta garzaya gaban babbar kotun ne bayan da wata kotu a jihar Ebonyi ta yi watsi da ƙarar da ta shigar na neman a tsige gwamnan saboda ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun